أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيئنا وبهجة قلوبنا سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. على ما جبت أنا الحمد لله. A wannan yammaci na Alhamis, yau muna 10 kenan daidai ko ga wannan wata mai albarka, watan Sha'aban, shekara ta 1446 bayan hijirar annabi, 47 ko bayan hijirar annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da ranar 29 ko 30, 29 kenan ko ga wannan wata mai albarka, watan Januwari, watan ɗaya, shekara ta 2026 bayan haihuwar Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi da mahaifiyarsa sai da Maryam alaihi salam. Kamar yadda muka saba, za mu ci gaba da karanta littafin mu na Wuturiya, wanda muke tawakkuin mu ƙare shi kamun shigan watan Ramadana, in Allah ya sa hakan ya yiwu. To mun tsaya mun fara baiti daga cikin baitukan harafin lam alif ko lanjaye, in ji masu karatun zaure, nabiyyin lahul faharu samimul mu'ayyadu. Mun fara amma ba mu ƙara wannan baituka guda hudun ba ko da wuturinsu duk ba mi ba. To sai mu dawo farko don ya zama inda za mu fi fahimta sosai. Malam ya ce nabiyun, shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi annabi ne, lahul faharu samimu, wanda yake da alfahari tatacce tsarkakakke wanda ba shakka a kai, yake da ɗaukaka tatacciya wadda ba shakka a kai, kuma ɗaukakan nan tashi almu'ayyadu, wadda ake ƙarfafa ta daga gurin Allah. Don da ka samu yana da wani mukami yanzu, duk wani mai mukamin siyasa a Najeriya, ban cire ma kowa ba, yana jin tsoron shekara ta 2027 da za ta shigo, yana jin ma tsoron wannan shekarar ita kanta ta 2026, shin zai ci firamare ko ba zai ci firamare election ba? Shekara mai zuwa za a yi babban zaɓe, shin zai ci general election ko ba zai ci ba? Kaga yana cikin ɗari-ɗari. So da kaga shi alfahar ɗin da shi duk wani wanda ke da mukami yanzu yake da shi, to bai zamanto assamimu ba, ba halisan ba ne wanda yake ba wani tangarɗa ko ba wani kankare ko ba wani raguwa. Sannan kuma ba almu'ayyadu ba ne, ba shi da inda ya jingina da ƙarfafawa. Shi ya sanya za ga ai suke ta kama kame, yau mutum ya bar wannan jam'iyya, gobe ya bar wannan jam'iyya, sun ma ce gaba ɗaya, sun kasa gane inda ya kamata su fuskanta. Ɗazu na ji mataimakin gwamnan jihar Kano yana wani jawabi, kuma jawabi na hankali na ilimi, yake cewa na ɗaya, a shekara ta 2023 da aka yi zaɓe, ba su da kowa a gwamnati, ba su da ɗan majalisa na jiha, ba su da shugaban ƙaramar hukuma, ba su da gwamna, ba shugaban ƙasa, ba su da sanata, ba su da memba na House of Reps, ba su da kowa. Jam'iyyar su sabuwa ce. Eh to, sabuwa ta daɗe, amma dai ma'ana lokacin ta fara shiga ballot, aka ce ga ta a ballot paper an ganta. Ya ce muka tsaya takara, muka dogara ga Allah, muka ce Allah zai mana. Waɗanda suke gwamnati a lokacin har cewa suke yi, ba mu da kowa sai jama'a, sai Allah da muka dogara da shi. Ko jama'an sun zaɓe mu, su kuma za su yi amfani da ƙarfin mulki su ƙwace. Allah ya ɗauko mulkin ya ba mu cikin hikimar shi, a ba mu da kowa. To don me yanzu za mu dawo mu ringa ganin cewa ita gwamnati ita ke ba da mulki? Inda gwamnati ko jam'iyya mai ci ita ke ba da mulki, to da lallai Jonathan bai faɗi zaɓe ba, da kuma lallai Buhari bai zama shugaban ƙasa ba. Sannan su ma a jihar Kano ce da mu ma ba mu kafa gwamnati ba. Amma da yake ba mu ke yi ba, Allah ne ke yi, to sai Allah ya mana. Ba mu da kuɗi, Ba mu da iko, ba mu da ƙarfi, komai ba mu da shi. Ya ce saboda haka ya kamata mu dogara ga Allah ɗin ne. In muka dogara ga Allah mun kuɓuta, shikenan. Alƙalai fa na gwamnati ne, amma duk da haka Allah ya yi hikimar shi ya bamu. Ya kamata mu gode ma Allah, mu san cewa shi ya bamu ba dabaran mu ba. Saboda haka canje-canjen jam'iyya daga nan zuwa nan ba zai haifar mana da alheri ba, haka ya faɗa. To kuma maganar gaskiya, in dai mutum ya san mulki na wani ne, to ya san Allah ke ba da mulki. Allah ya mana misalai ba iyaka. Duk wani wanda ke sunan shi soja a Najeriya, to a lokacin da Janar Babangida ya fito takara shekara 2007, ya san tun da ya sawo kai, to duk wani soja yana dafa ma Babangida baya ne. Duk wani farar hula wanda yake babban mai kuɗi ne, zaga yana dafa ma Babangida baya ne. Amma Allah bai shirya Babangida ya zama shugaban ƙasa ba, ya ɗauko Umaru Musa Yar'adua, wanda tsakaninsu da Babangida ba ma za su haɗu ba. Ba ma ta inda za ka misalta Yar'adua da Babangida. Amma Allah ya ce shi yake so, ya kuma ɗauki mulkin ya kuma bashi. Ɓangaren su Jonathan, inda ake kira South South, bai taɓa yin shugaban ƙasa ba. Amma Allah da ya so ya zama shugaban ƙasan, sai aka ɗauko shi mataimaki, ya anshi Umaru ya zama shugaban ƙasa. To Allah ke yin komai, ka yadda kawai, ƙulillahumma malikal mulki. Allah shi ne mai mulkin masu mulki, mai ba da mulki. Tutil mulka man tasha'u. Kana ba da mulki ga wanda ka so, wa tanzi'ul mulka fa mimman tasha'u. Shi ma kana fisgewa daga wanda ka so. Allah ke yin mulki, ke ba wanda ya so, ke yin abin da ya so. Shi ya sanya ka ga duk annabawan da Allah ya ba mulki sai sun jingina mulkin zuwa ga Allah. Rabbi qad ataitani minal mulki. Allah ka bani wani abu daga yanki na mulki. Annabi Suleiman ya ce rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin. Ka gani, Allah ka mun baiwan mulkin da ba zai yiwu wani ya samu irin nawa ba. Kaga Allah ke bada mulki, annabawa sun tabbatar da Allah ke bada mulki, wurin shi suke komawa. To wannan canje-canjen duk jam'iyya da ake ba shi zai sa a samu nasara ba. Kuma duk wani wanda ke cikin sha'ani na siyasa na gwamnati yanzu, to cikin shi ya ɗori ruwa, dan bai san me za a yi gobe ba. Shugaban ƙasa yana iya a ɓangaren ka, kana ɗan takara misali, ko na majalisa, ko kana wani kujera, ko ma wace kujera kake, kana iya kana kan wannan ya zama shi yana da wani interest akan wani, ya ce kai ka haƙura ka ban ma wancan, kuma ba inda ka iya. In baka haƙura ba sai dai ka koma wata jam'iyya. Kaga kowa bai sanya abin zai faru ba. Yanzu dukkan mu inda zaka tambaye mu ta ya aka yi Obasanjo ya baro gidan yari ya zo zama shugaban ƙasa, iko ne na Allah. An yanke mai hukuncin kisa, har ma ya san ranar da za a yanki zartar mai da hukuncin. Aka ce an rage, yanzu an dawo da shi ɗaurin rai da rai. Ana turka-turka akan haka. Wanda ke wannan halin me yake nema? Fita. Amma Allah ba wai fitar da shi kaɗai yayi ba, sai ya fitar da shi. Sanda aka yi amfani da ƙarfi na soja ya zama shugaban ƙasa, sai ya zama na shekara 3 ya da wani abu. Amma a lokacin da yake gidan yari, Allah ya fito da shi ya ba shi mulki ya shekara 8. Kaga kenan wannan clearly yana nuna maka Allah shi ke da mulki, shi ke ba wanda ya so mulki. To a dogara ga Allah, a nemi mulki gurin Allah. To shi manzon Allah shine yake da alfahari, yake da takama, yake da izza wadda Allah ya bashi, alsamimu tsarkakakka, almu'ayyadu, wanda Allah ne yake ƙarfafa ta da kanshi. An je yaƙi, ba fa wai annabi ba, sahabban shi Allah ya ce yumdidkum rabbukum, Allah maɗaukaki Ubangijinku zai ƙarfafe ku bi hamsati alafin minal mala'ikati ko bisa Allah zai taimake ku, zai ƙarfafe ku da gungu na mala'iku dubbai. To sahabban annabi kenan, to ballantana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga shi manzon Allah, ikon da Allah ya bashi da ɗaukakar da Allah ya bashi, almu'ayyadu, wadda take da ƙarfin da babu kamanta ne. Huwal gayatul quswa, shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine makura na dukan buri.
In dai buri mutum yake da shi, to burinka ba zai taɓa cika ba in ba Annabi a burinka. Amma in kana da Annabi, to shi kenan. Menene mai shiri na yake cewa? Wa kullu sabilin fihi Ahmadu yuhmada. Dukkan wani tafarki, in dai akwai Annabi a ciki, to wannan tafarkin za a gode ma Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa gurare daban-daban, in aka yi addu'a, abu uku ke ƙarfafa addu'a. Na ɗaya, yaƙini. Ka yadda wannan addu'an da kai Allah zai ansa maka, domin shi Allah da ya tashi cewa a roƙe shi, bayin shi kawai ya ce, bayin shi kaɗai ya ce. Duk wanda ko ke doron ƙasa ko wanda ba bawan Allah ba, to duk wanda ya roƙi Allah, Allah zai iya ansa masa matuƙar shi ka roƙa. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani. In bayina suka tambaye ka ina nake, ka ce kusa nake da su, ina ansa addu'a duk mai roƙo in ya roƙe ni. Kawai sharaɗin iza da'ani, in ka roƙe ni. Sharaɗi ne farko kenan. Sharaɗi na biyu, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah na cewa dukkan wani abu ko wani aiki da aka yi ba a yi ma Annabi salati ba, ko zama da aka yi ba a yi ma Annabi salati ba, wannan zaman zaman banza da wofi ne, ba zai tsina da komi ba. To amma Annabi salati. Na uku, sannan mutum ya zama na cewa ya ma salati, ya ma addu'an fuka-fukai da yawaita sadaka. Aikin alheri, ka ciyar da wanda yake jin yunwa, ko ka tufatar da wanda yake fatan ya samu tufafi ko wani abu. To wannan sai Allah maɗaukakin sarki ya sa mu addu'an ka fiffike ya ansa maka. Saboda haka manzan Allah shine maƙurar buri, huwal gayatul quswa, shine maƙura na dukkan wani buri. Bihillahu yuqsadu, da Annabi ake nufin Allah. Ma'ana ta hanyar Annabi ake zuwa gurin Allah. Babu wanda ya isa ya kai fadar Allah bai ratsa ta gurin Muhammadu Rasulullahi ba, sallallahu alaihi wasallama. Ba wai mu sauran al'umma ba, a'a, annabawa ma Allah ya ce wa iz ahazallahu misaqan nabiyina. Su ma sai da Allah ya riƙe alƙawari da annabawa. In Annabi ya zo za ku bi, suka ce za su bi, sannan suka isa fadar Allah, suka kai wannan matsayin nasu. So da haka duk wanda ka gani in dai ya kai biyan buƙatar shi, to ya bi ta fadar manzan Allah. Wa kullu sabilin fihi Ahmadu yuhmada. Dukkan wani tafarki in dai da Annabi, to za a gode ma Allah. Saboda haka kada ka taɓa yadda da cewa za ka bi ta wani guri ba ta gurin Annabi ba. Akwai bypass a gari. Idan za ka Kaduna daga Kano, ko in za ka Kano daga Kaduna, in ka zo Zaria, in ka ce za ka sauka ka bi ta wurin Ƙofar Kuyan Bana ta gidan Malam Sakanau, ka bi ta gurin kasuwa, ka dawo ƙofa, ka zo Agwaro. Kuma in ka zo Agwaro, ka zo junction ɗin gidan ruwa, maimakon ka bi Fizar ka miƙe, sai ka ƙara koma ka bi ta Park Road, ka ce za ka shiga ta kasuwar Sabon Gari. In ka ratsa ka tafi ka je can wurin gidan iya, sai kuma ka dawo ta kasuwar mata. Misali, da kai wanda kai wannan, da wanda kawai shi daga Gwargwaje yana zuwa ya miƙe hanyar Kano ne, wa zai isa Kano da wuri? Kaga wanda ya bi ta bypass ko? To shi a sha'anin Allah ba bypass. Bypass ɗin shi shine ka bi ta hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. A wani hadisi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, fa halaktu nuran fa bihi arafuni. Na halicci wani haske, wannan hasken da shi kuka sanni. Ai fa bi Muhammadin arafuni, da Muhammadu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama aka san Allah. So da haka shi manzan Allah shine gayatul quswa, shine maƙurar buri wanda daga shi ake samun duk abin da ake so. Shi ya sanya shi Ibrahim yake cewa Muhammadu sirrul hamdi min hamdi Ahmada. Shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine sirrin alhamdulillahi. Idan ka ɗauki Fatiha, muna karanta ta a sallah dole, kullum dai sai ka yi ta sau 17. Ko mun lalacin ka ko? To in ka ɗauki Fatiha, ka ɗauki alafi na farko da lamun, wannan al-ma'arifa ɗin, alhamdu, ai hamdu shine masdarin ko? Amma alifin da lamun ai ma'arifa ne. To in ka rufe alifin ɗin sama ka haɗa shi da lamun, ka ɗauko ƙasan alifin ɗin ka haɗa shi da lamun, zai baka mai Muhammadu. Muhammadu lillahi rabbil alamina. Muhammadu na Allah ne, ubangijin talikai. So da haka shine Shehu Ibrahim yake cewa Muhammadu sirrul hamdi. Shi Annabi Muhammadu shine sirrin alhamdulillahi. So da haka in ka sami sirrin alhamdulillahi sai ka gode ma Allah. In ka kalli rayuwa, in dai mutum ya san abin da yake yi, to wallahi dole akwai abin da zaka gode ma Allah akan shi. Ka tashi baka da kuɗi, Kada rashin kuɗin ya zamanto wai shine dalilin bakin cikinka. Ka duba kuma wani abu na ni'ima da Allah ya maka. Allah ya baka lafiya, ta yiwu Allah ya baka ilimi, ta yiwu Allah ya baka ‘ya'ya na ƙwarai, ta yiwu Allah ya yi kaza ya to sai ka duba wata ni'ima da Allah ya maka. Amma matuƙar mutum zai ringa hangen wani abu yana ganin cewa abin da aka yi ma wani ya fi nashi, to mutum ba zai samu biyan bukatan shi ba, ba kuma zai gode ma Allah ba. Amma in mutum ya yarda cewa Allah ke yi, ya mai da al'amari zuwa ga Allah, to duk abin da Allah ya baka abin ka gode mishi ne. Saboda haka na zan ka kalla, Malam Ibrahim, mutum akalla ka tashi da safe, ka yi sallah, jikinka lafiya lau, to ka tuna wani yana kwance a asibiti, shi yana neman a haɗa kuɗin magani ne, ko a sai mai magani, ko a mai aiki. Shi ba wannan maganar da kai kake na baka da kuɗin ɓaddawa ba shi ba ne ya dame shi. Shi abin da ya dame shi yanzu, ko ya karye a hannu ko a kafa, ko za a mai wani sajari, ko za a yi kaza, ba kuɗin. Shi yanzu kuɗin maganin yake nema a samu. To kaga kenan dole in dai mutum ya san abin da yake, ya gode ma Allah. Akwai ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Abdullahi bin Mas'ud, yana yawan godiya ga Allah. Ko me ya faru sai ce alhamdulillah, ko me ya faru sai ce alhamdulillah, ko me ya faru. Ran nan yana zaune, to shi irin mai ƙaramin jiki ne, gaɓoɓin shi suna da tsawo kuma sirara, ma'ana shi siriri ne, bai da kaurin jiki. Ran nan yana zaune haka, sai irin ya ɗan ja kafar abin na ya ja abin nan ɗin kwarjallan shi, zai so sa kafar shi. Sai wani daga cikin wanda suke tare sai ya mai dariya, ce wai wai wai, haka kafafunka suke sirara? Ya ɗan yi dariya haka. Sai manzo Allah ya dariya, ce Allah sarki, kuna mishi dariya kafafun shi sirara a duniya, amma waɗannan kafafun nauyinsa a gurin Allah a ladaran tashin alkiyama zai rinjayi ayyukan dubban mutane. Saboda shi Abdullahi bin Mas'ud mutum ne mai yawan cewa alhamdulillahi. Saboda haka in kana yawan cewa alhamdulillahi, Allah zai ƙara maka ma. Me Allah ya ce? La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum fa inna azabi. Saboda haka ga in kun gode ma Allah, Allah zai ƙara muku. Ka gode ma Allah, ka gode ma Allah duk halin da kake ciki. Wallahi wasu lokuta da malamu da in na tsaya na kalla, sai na ce to ai mu Allah ai da abin da ake amana. Allah ya yoka a misali na farko, ya yoka da imanin da Allah. Na biyu, ya yoka a cikin rufin asiri gwargwadon iko, musamman a rayuwar yanzu. In dai ka fi ƙarfin abin da za ka ci, na farko a ce kana da gurin zama, kana da abin da za ka ci, kana da abin da za ka sha, kana da abin da za ka yi sutura, to wallahi ba ka da dalilin da ba za ka gode ma Allah ba. Yanzu yan uwanmu da suke jihar Zamfara da Sokoto da Katsina, inda ake wannan ta'addanci, saboda Allah su me suke so? Su fa zaman lafiya suke so. Yadda mu za mu fita, ka je kasuwa kai harkokinka, ko ka je ofis kai harkokinka ka dawo, su fa haka suke so. Amma hakan ta gagara. Yanzu inda za su samu wannan, su suna ganin duk ni'ima ta cika a gurinsu. To ya kamata mu da Allah bai jarabta da irin wannan abu nasu ba, mu zamanto masu gode ma Allah, masu hamdala ga Allah a kowane lokaci. Saboda haka mu gode ma Allah a kowane lokaci, Allah ya taimake mu. Saboda haka malam yake cewa yaminun bihi wal qalbu minniya yashhadu. Yaminun bihi, ya ce ina rantsuwa, na tabbatar, wal qalbu kuma zuciyata, yashhadu minni, ta shaida da annabi daga gare ni cewa na shaida la'adalu, babu wanda ya fi manzan Allah iya adalci. Babu wanda la'adalu, babu wanda ya fi adalci fiye da annabi. Adalcin annabi ya kai duk inda ba a tunani. Sai da faɗi mata Zahara salamullahi alaiha, ‘yan manzan Allah sallallahu alaihi sallama, tana cewa manzan Allah saboda adalcin shi, idan yana alwala, ruwan da ya ɗiba ya wanke hannun dama, to da shi zai ɗiba ya wanke hannun hagu. Idan ruwan ya zamana bai kai yawan na wanda ya wanke dama ba, sai an ƙaro mishi wani ruwa don ya wanke hannun hagu. Kaga a alwala fa kenan, yana son ya kamanta maka adalci tsakanin dama da hagu saboda tsabar adalci na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. A wani tafsiri, na sha'afa kowane tafsiri ne, inda Allah yake cewa wa Ibrahimul ladhi waffa. To a wurin Annabi Ibrahim wanda ya cika alkawarin Allah. To daga cikin alkawuran da Annabi Ibrahim ya cika shine na adalcin shi. Duk abin da Annabi Ibrahim zai yi, to akan babin adalci yake. Saboda haka adalci ba ƙaramin tushe ba ne na mulki. Al'adlu asasul mulk. Adalci shine tushen mulki. Idan ba adalci, to wallahi babu mulki. Ko ka zagi wani, ko ka yabi wani, ko ka cuci wani, duk wannan bai tabbatar maka da mulki, bai kuma kore maka mulki. Amma zalunci akan mulki, to wallahi babu abin da ya fi saurin rusa mulki da shi. Shi Abdullahi Dan Fodiyo yana cewa daula tana kafuwa ta tabbata in akwai adalci, ko da akwai kafirci. Kamar yanda Sayyida Bilqis, Annabi Suleiman annabin Allah ne, dan Annabi Dauda ne, amma tana mulkin mutane a matsayinta na mace. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillahi. Na same ta da ita da mutanenta suna ma rana sujada ba Allah ba. Amma da ta tattara, da za aka zo aka jeho wasiƙa, saboda adalcinta sai ta zo wurin su ce, "Inni ulqiya ilayya kitabun karim." An jeho min wasiƙa, wani rubutu mai matuƙar girma. Me aka rubuta a ciki? An rubuta, "Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Allah ta'alu alayya watuni." Kaga abin da aka rubuta mata kenan. So da haka sai ta kira su, me za a yi? Ai adalci kenan. Suka faɗa, nahnu uli ba'sin kaza kaza kaza, duk muna da wannan. Ƙarshe mai suka ce? Wal amru ilayki. Amma yanzu kuma sai abin da kika yanke hukunci. To haka ake son shugaba ya zama mai adalci. Kada wani mutum ya rudu da abin da ake a wasu ƙasashe, a ce maka Ingila ana biyan haraji, eh, Najeriya ma ya kamata a biya haraji. Najeriya ba Ingila ba ce. In an biya haraji mai nauyi a Ingila, ana yi wa mutanen Ingila abin da ya kamata. In inshora ne na lafiya, adequately ake yi. Idan magana ne na ilimi, adequately ake yi. In magana ne na welfare, adequately ake yi. Maganar security, komai. To kaga ba zai yiwu ka ɗauki Najeriya ka haɗa ta da Ingila ba ko? Ya kamata kullum mutum ya san cewa kowa da matsayin da aka ajiye shi. Mu a irin ƙasa irin Najeriya, tsakani da Allah, haƙƙin gwamnati ya fi ƙarfafa akan abu guda biyar. In dai gwamnatin ta san abin da take yi. Tsaron al'umma dama wannan na farko ne. Abin da al'umma za su ci a sauƙaƙa musu, dole a yi tallafi akan duk abin da ya samu ya shafa al'umma. Arzikin nan wai na waye? Shin in al'ummar ƙasa ba su amfana da arziki ba, menene amfanin arzikin? Kai ne kana da kuɗi, suna nan jibge a banki, amma ka kwana da yunwa, kuɗin na da amfani a gurinka? Ko da zuwa kai za ka ciro, aka samu matsalar network, mai POS bai san ka ba, bai baka kuɗi ba, sai ranka ya ɓaci. Za ka to me amfanin kuɗin nan, gashi kana da su ka kasa biyan buƙata. To a ce ƙasar take da arziki irin na Najeriya, mutane ana kwana da yunwa. Wallahi azim, Malam Muhammad, yau ɗin nan akwai wadda mace ce muka yi magana da ita akan rashin abinci da yanayin kwana da ake yi, wasu lokuta ba su ci abinci ba. Wasu za ka ga matan ko suna shayarwa, ko suna da ciki, ko suna da wasu 'ya'yan. To wai sai wani ya ce maka, a wai ai wannan ai bayan da gwamnati za ta yi. Wallahi da yadda gwamnati za ta yi. Mun sha karanta kissa nan na Halifa Umar bin Al-Khattab da yake ɗaukan gari a bayan shi, yana bi anguwa anguwa, yana jin inda ba a yi girki ba, ya sallama musu ya ba su. Ya zo wani gida yana halifa, ya suna kukan yunwa, ya magana ya ba su hatsin da za su yi amfani da shi. Da ya ba su, sai ya zagaya ta bayan dannin gidan, sai ji maman tana cewa, to ku yi haƙuri, kun ga dai hatsin da aka ba mu ba a niƙa shi ba, kuma da daddaren nan niƙawan zai yi mana wahala. An ce fi lailin muzlimin, a cikin dare mai duhu. Ka san dai ko a yanzu ba NEPA, duk gidan da ga an kunna janareto, wallahi an ƙoshi ne. Dan dai ba ƙoshi ba, ba za a fitar da kuɗi a je a siyo mai haka nan kawai a kunna janareto ba. To a wancan lokacin fitila ne za a kunna a ci balbal. Amma in ya zamana babu man da za a sa a ci balbal, za ta kama? Ba ta kama ba. So da aka ce ku yi haƙuri, ku sha ruwa ku kwanta, zan ƙoƙari in na gama niƙawa sai na tashe ku.
Sai ya koma gida da sauri, ya ɗauko garin, ya ɗebo abin da za a yi romo na miya, ya dawo da shi, ya sallama mata, ya ba ta haƙuri, ya ce kuma ke mun shaidan cewa in mun tsaya gaban Allah ran tashi alƙiyama za ki ce kin yafe min wannan kuskuren da na yi, da na baki roɗin hatsi ba niƙaƙƙe wanda za ki iya amfani da shi ba. Saboda Allah, wanda ya san wannan wai zo ya ce maka wai shugabanni a yanzu kwana da ake da yunwa ba laifinsu ba ne, to laifin waye? Arzikin da muke da shi a ƙasan nan yanzu da bashin da ake ciwowa, don Allah ga mu mai amfani shi? Yana da wani amfani? Ana ɗaukar kuɗi ana kashewa ta inda bai kamata ba. Inda ma muƙaddara wannan ɗaukan kuɗin da ake ana yin adalci, to sai a ce eh, wannan an yi adalci, an yi abin da ya kamata. Shekarar da ta wuce an ɗauki tiriliyan 16 an ce za a yi coastal way ko? Yanzu kuma wai sai aka zo aka ce wai wani mutum majahuli, ba a san shi ba, wai ya ce yana son a siyar mai da titin zai ƙarasa saboda kayan yin tituna sun yi tsada. Gwamnati bayan ta fitar da biliyan a tiriliyan 16 yanzu ba za ta ƙarasa ba. Shi wannan mutumin majahulin shi zai ƙarasa. Idan ya ƙarasa zai yi tollgate, sai ya ringa cire kuɗin shi a hankali har ya gama cire kuɗin shi, sannan titin ya dawo hannun gwamnati. To dan Allah dan Annabi, in mutum zai tsaya ya adalci, wannan tiriliyon 16 in aka sa ta a tallafin taki, a tallafin abinci, a tallafin lafiya, a tallafin ilimi, don Allah ba akwai yanda za a yi a ce wasu suna kwana da yunwa? Tiriliyon 16 fa, malaku. Mutanen Najeriya mutane nawa ne mu? Ba mutum miliyan 200 ba ne ake cewa da 50? To kaddara ma miliyan 250 ne. Tiriliyon 16 na in za a raba wa mutane kowa, mu kaddara rabawa za a yi, ba wai a baka ba, a'a, a sa a wani abu wanda za ka je siya ka amfana. Bai fi ba da ce an yi wani titi tasha tale tale ta teku? Tekun nan da inda aka yi a Kalaba, jirgin ruwan da ya sauka Legas zai iya karasawa can, ya kuma fi sauƙi, ya fi ɗaukan kaya fiye da wannan hanya. To da Allah, me fa'idan yin haka? Saboda haka dole ne a gaya ma shugabanni gaskiya, su yi adalci, ba wai don san rai ko don ƙinsu ba, a'a, don halin da mutane suke ciki. Yanzu ana sanyin nan, ni na tabbatar a irin shekaru na Baba Hamisu dai ba zai iya kwanta bacci ba bargo ba. Ko zai yi, malaku? Malam Hamid, Baba Hamisu yanzu a shekarun shurin 60 zai kwanta bacci ba bargo? Ba zai yiwu ba. To sai kai tunani, Malam Amadu, yanzu yan uwanmu nawa ne a ɓangaren garin Kurin Maiduguri wanda suke 'yan gudun hijira, ba su da bargon, ba su da ɗakin, a filin Allah suke. Nan Katsina, Sakkwata, Zamfara, Kebbi, ga su nan. Don Allah, in mutum yana da imani, ya san yanda yake ji shi a ɗaki a rufe, ka rufe windo, ka toshe nan. Su kuma fa suna filayen firamare da sakandare suna kwance. Kuma ka ce wai ba za a yi musu abin da ya kamata a musu na adalci ba. To shi sanya shi Allah kowane lokaci in zai yi abu sai ya kafa hujja. Shi sa ya ce Allah baya taimakon azalimai. Wa mali zalimina min ansar. Babu wasu masu taimakon azzalimai ran tashar kiyama. In an yi zaluncin, an yi zaluncin, an gaba, ran tashar kiyama za a haɗu da Allah. Gwamma ma kai adalcin. Yanzu in muƙaddara wasu ƙasashe da ake adalci, za ka ga ana ma shugabanni irin gatsal ɗin da ake mana nan. Yanzu misali a Saudiya, ɗan Saudiya in kuna hira da shi, kai da shi, zai iya sukan sarkinsu, ya faɗi wani abu nashi a siyasance, amma ba ya ce maka na yunwa ba, ko ya ce maka na rashin zuwa makaranta ba, ko ya ce maka na rashin tsaro ba. Duk wani abu da zai yi, zai yi ne a yanayin siyasar addini ko siyasar duniya. To kaga shi yanzu ya samu abin da zai samu don ya biya haraji da wahala, ba zai ji wani abu ba. To saboda haka manzon Allah shi sallallahu alaihi wasallama shine ma yake magana la'adalu, shi yafi kowa adalci, babu wani mai adalci saboda manzon Allah za sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa fi kaffihi baharun nada ya tamawwaju ko. To mala yake cewa la adalu, babu wani mafi adalci, man bil hukumi qama Muhammadun. In dai ana maganar adalci ne annabi yayi, to babu wani wanda zai yi adalci sama da na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Mala ya ce fa in huwa lam ya'dil, to.
To kai ma ka tambayi kanka, in dai da zai yiwu a ce annabi bai yi adalci ba, to fa man yanshurul adala, wane ne zai shimfiɗa adalci? Da annabi ya adalci ba, to waye zai yi kuma? Ai shine afdalu khalqillahi ko? Babu wani wanda zai adalci sama da irin adalci na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ya sanya kaga Allah da ya tashi ɗaukaka mutane sai ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilaihil wasilata. Malaman tafsiri da yawa, ban san iyakacin wanda na gani ba, suna maganar wabtagu ilaihil wasilata, ku nemi kusanci zuwa ga Allah ta wani tsani. Wannan tsanin alwasila din shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana ka nemi alfarmar annabi a gurin Allah, ka nemi abu a gurin Allah ta alfarmar annabi, kamar yadda Allah ya faɗa kan annabi Isa ko, wa kana inda Allahi wajiha, ya kasance mai alfarma a gurin Allah. To haka manzan Allah shi ma ana neman wasila da fadila na annabi sallallahu alaihi wasallama. Malam yake cewa falaulahu magannat bi aikin hamamatun. Falaulahu, ba domin annabi ba, hamamatun tantabara, magannat da ba ta kuka ba, bi aikin a cikin shekarta. A nan yawancin malamai sukan fassara aikin da sheƙa, malamadu, wadda aka yi ta a cikin kaman ɗaki. Yawanci muna yara a kona abu da ake ce mai mashin lara. Wanzu ko bala ko akwai mashin lara? Kuma suna zama a zauren gidajen mutane? Yawwa, to kaga da a zauruka za ga irin da yake zaure akan yi shi masu tsawo ne, ba irin yanzu da ake gini kudkud ba. To in aka yi su masu tsawo, mashin lara sukan yi sheƙa. To in suka yi sheƙa a zauren, za ga in aka yi sa'a gara ko abin nan ɗin rina sai ga ya lulluɓe kamar da ƙasa ta baya. To wannan shi ake kira da al'aiki. Shi ya sanya ma Allah ce ashabul aikati, mutanen da ƙasa ta lulluɓe su. Ma'ana bayan an ɗaga su, an kifa su, ai ƙasa ta rufe su, to ashabul aikati kenan. To falaulahu, ba domin annabi ba, magannat bi aikin hamamatun, da tantabara bata iya samun adalci da farin cikin da za ta iya ma rera waƙa a shekarta ba. Wala kashi fadlil alami na zulamatun, ba domin annabi ba, da duhun da ya damu talikai, to da ba a sami yayewar wannan duhun ba. Da manzon Allah bai zo ba, da jahiliya kawai ake yi. Mai ƙarfi ya kashe wanda bai kai shi ƙarfi ba, shikenan. Wannan shine jahiliya. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwan shi, shi ya sanya aka yaye ma talikai duhu. In ka kalli yanzu abin da America take yi, wala malama da in ba an yi sa'a ba, ko da yake ba mu son ai sa'a, dala America yadda take fadowa a duk ƙasashen duniya, sai ta yi wargaje wanda ba a yi tsammani ba. Zaluncinta ya kai wani abu da Turawa suke kira a lissafi, akwai abin da ake kira da suna ko watan aka yi lissafi daga ƙasa da ƙasa aka kai can ƙarshe ya cika, to sai a ce saura da malusha, saura gangarowa. To America ta riga zaluncinta ya kai ƙarshe, yanzu sulmiyowa take yi. Ƙasashen duniya da yawa yanzu sun fi karkata gurin kasuwanci da zinare maimakon kasuwanci da dalan America. Har Najeriya, har su kurkucewar Najeriya, daga satin da ya wuce zuwa yanzu dala America ta karye da kusan naira 100 nake gani ko ta dawo baya, kuma ta silmiyo kenan, za ta dawowa baya ne. To wannan yana nuna maka cewa Allah ya yaye ma al'umma duhu, ya kawo haske. A da waye zai iya tara America? Ita ta fara jefa makamin nukiliya a Hiroshima da Nagasaki a Japan, ta kashe mutane, ta kashe al'umma, ƙasarsu ba za ta nomu ba, ruwansu ya lalace. Sai da aka yi wurin shekara kusan 80 daga 1945 ana haifar mutane wanda suke da gurgubin wannan gubar da aka yi amfani da ita a Hiroshima da Nagasaki. Yau America ta zo ta zama a duniya ana iya kallanta a ce mata bata isa ba, kuma ta rasa yadda za ta yi. Ta tura Isra'ila sun fara yaƙi da Iran, ta shiga ta yi yaƙin da kansu suka nemi a daidaita kuma. Kai in an ce maka ƙasar Iran da aka yi isolated ɗinta daga duniya za ta kai matsayin da America za ta ce e, ta ce a'a, America ta ce a'a, ita kuma ta ce e, wanda zai ce ba zai yiwu ba. Wallahi ba ma Iran ba, Nijar, Burkina Faso da Mali wallahi sun lakace ma America hanci. Duk abin da zaka ga ana ƙoƙarin yi A Nijar ɗin da Burkina Faso da Mali, ai saboda ba sa tare da Amerikawan ne da 'yan koransu, suna tare da Rasha, su kuma Amerika ba haka suke so ba. Shi ya sanya suke ta ƙoƙarin su haifar musu da rikici. Amma da izinin Allah, da izinin Allah, ƙarshen Amerika ya riga ya zo insha Allah. Wannan takala da take yi, in Allah ya yarda, abin da ta shuka ne za ta girba. Za a yi kace-kace da ita ne, za ta kuma ƙasƙanta a idon duniya da izinin Allah. Wannan haƙƙi ne namu na al'umma na duniya ma, ba wai magana na addini ba tukuna. Haƙƙinmu ne. Zaluncin da Amerika take yi ba wai ya shafi musulmi kaɗai ba ne ko kiristoci. Abin da aka yi a Gaza, coci nawa Amerika ta rusa a Gaza? Ba wai maganar masallaci ba. Saboda haka a cikin waɗanda suke faɗa akan 'yancin Gaza akwai kiristoci da yawa. Akwai wata mata Hanan Ashrawi, ta yi suna, an santa sosai, kirista ce. Akwai kiristoci da yawa 'yan Coptic waɗanda da Orthodox waɗanda suke goyon bayan Hamas, ko kuma suke goyon bayan Iran, ko kuma suke goyon bayan Rasha. So da haka wannan ba magana ba ne na wai a ce a wai ko a Iran musulma, ba wannan magana ba. Zaluncin da Amerika take, dole a nuna mata ƙarshen zaluncin ta ya tabbata insha Allah. Kuma mun san da izinin Allah, Ali Mazan Fama zai maganinta insha Allah, da izinin Allah. Sun yada farfaganda, sun yi, ba su rasa yadda za su yi. Sun zugo 'yan ta'ayan zanga-zanga, an zo an yi, sun ga abin bai yiwu ba. Sun yi barazanan, sun yi barazanan, sun ga abin bai yiwu ba. Wai shekaran jiya suke faɗa cewa, ɗazu kai na gani, dama sun yi magana wurin sati 2, wai shi sai da Alhamda'i an ɗauke shi, an fita da shi, an kai shi Rasha. Sai jiya suka je magana, suka ce a ai yanzu yana ƙarƙashin ƙasa ne a wani guri a cikin teku, an ɓoye shi. Su sun ɗauka shi matsoraci ne kamar shugaban ƙasarsu. Ai a wurin Sayyid Ali Khamenei mutuwa izza ce a gurin shi, nasara bonus ce Allah ya bashi. Saboda haka duk wanda ya zo shi babu wani wanda ba daidai ba a gurin shi. To wajibinmu ne mu kuma mu dage da addu'a, Allah ya taimaki waɗanda suke raunana, ake ƙoƙarin a zalunce su akan waɗanda suke zaluncin Amerika kenan. Wajibi ne a yi ma Iran addu'a wannan. Yawa, ba maganan addini ba, ba magana aƙida ba, magana faɗa da zalunci. Allah ya taimake mu. Malam yake cewa bahiyun, shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama mai kwarjini ne, kwarjini na kyau. Likullil halqi fihi alamatun, kuma dukkan halitta in ta kalli annabi sallallahu alaihi sallama tana ganin wani alama na annabta a tare da shi. Idan dabba ce ta kalli annabi, da alama annabta da za ta gani. Idan mutum ne ya kalli annabi, da alama annabta da zai gani. Duk wanda ya kalla zai ga dai alamar annabta a jikin manzon Allah. Malam ya ce li'ila'ihi ma kana ta'aluhu qamatun. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a li'ila'ihi, saboda tsawon shi, bai ce li'iqamatihi a nan ba, ma'ana a tsawo ake nufi, amma ila ana nufin tsawo wanda yake madaidaici, tsawo na ɗaukaka. To ma kana ta'aluhu qamatun, wani abu mai tsawo ko kuma wani abu wanda yake ginshiki ba zai wuce annabi tsawo ba. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tafiya da sahabban shi sallallahu alaihi wasallama, da ka zo ba sai ka tambaye wa annabi ba, za ga yafi kowa tsawo. Ko ba wai tsawo ya zakaka haka nan kawai ba kauri ba, a'a, ba kuma yana da gajarta ba ne da yawa, a'a. In yana tare da dogaye zaka hango shi kawai ya fi su tsawo. Dan da ka hango ka gane manzon Allah, sai dai ka tambayi wani, amma ba za ka ana tahowa da annabi ka ce ina annabi ba, a'a, da ka hango za ka gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine malai yake faɗa cewa li ilahihi ma kana ta'aluhu qamatun, wani tsawo bata kasance tana wuce tsawon manzon Allah ba. Iza huwa, idan shi manzon Allah masha yayi tafiya, to idan mashal halqu, halitta kuma suka yi tafiya, qamatuhu, tsawon annabi a'ala zai ɗaukaka fiye da nasu. Idan aka yi tafiya, manzon Allah ya tafiya, al'umma ta tafiya, misali ana tafiya, to shi tsawon annabi sai ya fi nasu. Ba dogo ba ne wanda yake dogo wanda ba kauri, ba gajere ba ne, ba kuma mai jiki ba ne, ba ƙiba gare shi yadda za a ce a kalli mutum mai ƙiba a ce mai ƙiba ba. Kaga yanzu kamar Baba Misa yana da tumbi ko? Malam, ko kai ma kana da shi? Kaga dai irin wannan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi yana da murjewa na jiki, ba alamar rama a tare da annabi. Ka san akwai alamar raman da za ka ga a ce akwai kashin wuya, akwai wane ne. To shi manzon Allah ba alamar rama tare da shi, Amma kuma sallallahu alaihi sallama ba mai ƙiba ba ne wanda za a ce mai ƙiba sosai. Saboda haka komai na manzon Allah mutawassit ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka malam yake cewa aliyun, shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama maɗaukaki ne a kowane lokaci. Duk inda kaga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama maɗaukaki ne. Babu lokacin da za ka ga manzan Allah a wani hali wanda yake na ƙasƙanci, babu. Kowane lokaci manzan Allah sallallahu alaihi sallama maɗaukaki ne. Falal adrana ta'alu bi jismihi, babu wasu jukkuna ko kuma wasu ɗaukaka da za ta ɗaukaka fiye da jikin manzan Allah. Wasu malamai suka ce a falal adranu, babu wata dauɗa ta'alu wadda za ta iya sauka bi jismihi a jikinsa. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya sa kaya fari yau, gobe ko jibi ko kuma yau kawai, za a cire a wanke ba dan sun yi dauɗa ba, saboda umarni ne da Allah ya yi: ya ayyuhal muddassir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fadahir. To saboda haka ne manzan Allah, saboda haka duk inda zaka ji an ce maka wai manzan Allah an ga najasa a tufafin shi, to dan Allah ka ajiye wannan magana, wannan labari ne kawai wallahi. An gane Hausa ai. Shi Allah ya ce wa annabi wasu ya baka faɗahir. In ka ce annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama babu an ga najasa a jikinsa, to ya nuna manzon Allah kana so ka ce bai aiki da waccan ayar ba kenan? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Saboda haka shi manzon Allah falal adranu, babu taron daudaddaki ta'alu wanda za ta sauka bijismihi a jikinsa. Wannan ita ce fasarar da mafi yawancin malamai suke fasarawa. Rabiyun, manzon Allah sallallahu alaihi sallama radiyun jami'ul halqi tarda bi qasmihi. Radiyun, manzon Allah an yadda da al'amarinsa. Babu wanda bai yadda da al'amarin manzon Allah ba. Abin yarda ne. Kan a aiko shi a matsayin annabi Muhammadu, sai da mutanen Makka suka sa mai suna na Muhammadu Aminu. Jami'ul halqi, dukkan halitta ga baki ɗaya, tarda bi qasmihi, sun yadda da yanda annabi ke rabo. Duk abin da annabi ya raba, to babu wanda zai gaddama da abin da annabi ya raba sai wanda akwai nifaka a zuciyarsa. Zakiyun, manzan Allah tsarkakakke ne tatacce. Arafnahu, mun san manzan Allah bi ta haƙiƙi wasu mihi, saboda tabbatuwar alamomin annabta a gurin manzan Allah. Duk wani abu da ake nema na alamar annabta a gurin manzan Allah, to manzan Allah ya tattara su. In adalci kake nema, manzan Allah ya fi kowa cika adalci. In gaskiya kake nema, manzan Allah ya fi kowa gaskiya. Idan jarunta ne, manzan Allah ya fi kowa jarunta. Duk abin da kake nema. Matar manzan Allah Ummul Mu'minin Aisha take cewa wata ran ta zo gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka san mata, shi ya sanya kowane lokaci in za ka yi hudda da mata, to kai ƙoƙari ka yi hudda ta natsuwa, domin su mata duk inda ka kai za su yi ƙoƙarin su nuna in ba su ne a sama ba, to buƙatar su bata biya ba. So da haka sai ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya Rasulullahi, ina so ka bani dirhami kyauta na zinari, kamar a ce sisin gwal. Manzon Allah ya ce shikenan. Silan gwal ake cewa ne ko sisin gwal ne? Yau wato shikenan, tunda ku ne yan can. Sai ya ɗauka ya bata. Sai manzon Allah ya ɗauki sauran wanda yake da su ya bi ɗakunan matan shi, kowace ya bata kyautar ɗaya. Shikenan, ranar ana zaune da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai da sauran matan shi, sai na sharci, ya Rasulullahi, man ahabba nisa'ika ilaika, cikin matanka wacce ka fi so? Manzon Allah ya dariya, sai ya ce man a daita hadir hamar, wadda na bata wannan salan gwal din ita ce na fi so. Ke yawa, sai ta ce to kun gani kuna wani hura hanci, in an yi magana ke ga ke kin iya, ke Zainab kenan, ke ga kin iya girki, manzo Allah na shiga gurin ke ci abinci. In an yi magana ke wance ke ce kaza, in an yi magana ke wance ke ce kaza. To ni manzon Allah ya bani dirhami, dukkan ku bai baku ba. Gashi kuma da bakin shi ya faɗi ya fi son wanda ya bata dirhami. Kowace sai ta yi dariya, sai ta shiga ɗaki ta ɗauko nata. To ayin dai wannan ne ma gashi ya bani, ayin wannan ne ma ga. To so da haka duk abin da zaka yi in dai da mata ne, to wallahi kada ka ce wai zaka saki jiki gaba ɗaya. An gane Hausa ai? Yawwa, duk abin da zaka yi, ka yi ƙoƙari ka yi shi a daidai. Yawwa, kada ka ce zaka saki jiki gaba ɗaya, dan su a gurin su ba wani abu ba ne wai dan yau duk alhairin da zaka yi musu su butulce akan wannan. Ba kuma su butulce da wani a gaban ka za su nuna ma me ka taɓa yi musu. In dai har manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda matan annabin ba su samu ɗaukaka ba sai dan auren su ga annabi.
Bayan sun samu wannan ɗaukakar kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce matan manzan Allah ummahatul mu'minina ne, iyayen muminai ne. To amma duk da haka sai da fa suka sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma masallaci ya fushi da su. To kaga kenan kai da ba manzan Allah ba, ba sahabin manzan Allah ba, dole sai ka yi taka tsantsan. Kada a saki jiki da mata. Duk abin da zaka yi, kai ƙoƙari ka yi taka tsantsan iya abin da zaka iya. An gane Hausan? Allah ya datar da mu. Malaki cewa ina ne zakiyin ko arafna bi taqiqi ismihi li ijlalihi, saboda ɗaukakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mallahu nadahu bismihi, Allah bai kira manzon Allah da sunan shi ba, bai kira manzon Allah da sunan shi ba. Alqur'ani Allah ya kira sauran annaba duka da sunansu. Za ga ya Musa, ya Nuhu, ya wane, ya duk za ka yi ta gani. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai kira shi da ya Muhammadu ba. In za a kira shi da wannan, to sai an hada da ya ayyuhal muddassir, ba ce ya Muhammadu ba, ya ayyuhal muzammil. Kaga wannan girmamawa ce wadda Allah yake banci manzan Allah saɓanin sauran annabawa. Inda Allah ya ambaci manzan Allah alƙur'ani guri huɗu ne. Wuri hudun nan kuma Allah ya ambace su domin a tabbatar da annabtar manzan Allah. Inda ba ambata ba sai a ce to ai a cikin alƙur'anin ma ba sunan annabi, sai a ce ba ma shi aka aiko ba. To amma sai Allah ya ce wa ma Muhammadu ko ita ce ta farko, ma kana Muhammadu ko abadin bima nuzul ala Muhammadin ko sai Muhammadu Rasulullah. Wuri hudun nan sallallahu alaihi sallama shine Allah ya ambaci manzan Allah da sunan shi kai tsaye. Ita wannan Muhammadu Rasulullah ta ƙarshe, wallazi na mawa shida al-kufara ma bainahum, duk harafi da yake cikin huruful hijaiya akwai shi anan. Shi ya sanya idan ana so mutum ya saurin gane haruffa, ya iya gane wannan kaza wannan kaza, to ya fara haddace wannan. An gane Hausa? In mutum ya haddace ya iya haruffa ga baki ɗaya. Kuma Imamul Gazali a cikin wani littafinsa, ina kyautata tsammanin ba Alkimiya Sa'ada ba, ina ganin ko a ya sunan littafin nan nashi ne, wancan sharhin ba Ihya Ulumuddin ba, ɗaya littafin na manta sunansa. A cikin littafin Imamul Gazali ya kawo, ba al-Musaffa ba, kuma a wani littafi ne dai na gani ya kawo cewa idan mutum ya kasance ya lizimci wannan kullum, to duk abin da Allah ya kawo mishi Allah zai ba shi mafita cikin gaggawa. Kuma duk abin da mutum yake buri Allah zai cika masa burin shi. Mutum ya Fatiha kafa 11, sannan ya karanta summa anzala alaikum min ba'd al-ghammi amanatan zuwa ƙarshen wannan ayar. Sannan ya karanta Muhammadur Rasulullah allazina ma'ashida al-kufari zuwa ƙarshen sura. Kafa 11. In dai mutum na yin wannan kafa 11 ya ƙare ya yi addu'a Allah ka sauƙaƙa min al'amurana, to Allah zai ringa sauƙaƙa wa mutum al'amuran shi in Allah so yadda. Kuma tana daga cikin ai ayoyin da idan mutum yana cikin hali na tsoro, idan mutum ya karanta, Allah na sha makance mutum. Yawa, idan kana cikin hali na tsoro kana karanta Muhammadu Rasulullah alladhina ma'ashida al-kufara ma bainahum tarahum ruk'an har zuwa ƙarshe, kai ta maimaitawa, to Allah zai amintar da kai in Allah ya so yarda. Haka nan in zaka shiga gurin da za a iya tuhumar ka, tuhumar da ba za ka iya ansawa ba, ko kuma za ka iya samun matsala kamar jarabawa misali, ko interview kai, ko kamar interview haka, ko kuma wani abu da wanda za a yi ta binciken ka da wani abu. To idan mutum yana yawaita karanta Muhammadu Rasulullah alladhina ma'ashida al-kufara ma bainahum, shi ma in Allah yadda Allah zai sanya wannan tarahum din, zai sanya a cikin zuciyar wanda zaka je gurin shi, zai ga kaman yana tambayar kan shi ne. Ta yiwu in ya tambaye mutane bakwai bakwai, kai tambaye ka ɗaya ko biyu. In ya ba mutane maki 60 60, kai kila ya baka 80. Za dai ka samu galaba akai insha Allah. Saboda haka li ijlalihi, saboda girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mallahu nadahu bismihi, Allah bai kira manzon Allah da sunan shi ba. Wa min qablihi, amma kamun annabi fa, nada bi asma'ihi rusula, Allah ya kira annabawa da sunayensu. Ya kira annabawa ɗewa da sunayensu. Ko da zai ce salamun, ko salamun ala Nuhin fil alamina, salamun ala Musa wa Haruna, salamun ala Ibrahim, amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a kira dai sunan shi kai tsaye ba. Shi yasa ya za ga yawancin bayan Allah sukan yi koyi da wannan. Mai ishiriniya yana cewa salamun alal badar al musam, salamun alal nur alladhi ja'a bil huda.
Kaga bai faɗi suna annabi ba. Salamun ala nuril ladhi ja'a bil huda. Amincin Allah ya tabbata ga wannan annabin wanda ya zo mana da shirya. Salamun alal badar musamma Muhammada. Kaga nan ne sunan ya zo. Yace amincin Allah ya tabbata ga wannan hasken wanda ake ambatansa da suna Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kaga wannan ce yawanci zaka ga idan mutum ya zama yana fama da lalura wanda yake abin da ya shafi zafi, to in mutum ana karanta mishi waɗannan baitukan guda biyu, salamun alal nurul ladhi ja'a bil huda, salamun alal badarul musamma Muhammada, ana tofa, to insha Allah Allah zai sa wannan zafin ya sanyaya. Kuma yawanci a da yanzu mata suna shafa hoda malaku? Na ɗauka makeup ɗin nan kawai suke, ko sukan ɗan shafa irin wannan hoda ta ambi irin ta da? Yau wato kaga idan mace kaman a da yawanci wadda misali kaman ko ta ake son ta samu wanda ke santa da wuri ko wani abu makamancin haka, idan ana karanta wannan salamun alan nurul ladhi ja'a bil huda, salamun alal badar musamma Muhammada, sai kuma a karanta salamun hiya hatta matla'il fajri, uku kenan ko? To in aka tofa a kaman hodan ko wani abu da za ta shafa a fuska, to in dai ana haka sai ga Allah na sa tana samun kubuli, tana samun karbuwa, tana samun masoya wanda za su so ta da aure fa amma yawa. To amma ba yanzu dai tunda na faɗa mala kuma kan mu koma ka tambaye ni dan Allah. Yawa, dan na san da yawa kuma yanzu ga wasu sai su ta wanda suke da namban waya sai su ta kira suna cewa a gaya musu wannan baiti ne a cikin ishiriniya, a cikin harful gainu ne ko? Ina ganin baiti guda biyu ne a jere, yana cikin ishiriniya ko cikin harful kafu ne, kaman kafu ne ko? Yawa, ina ganin kaman haka ne. In mutum ya duba zai gani. Salamun alan nuril salamun alal ladhi ja'a bil huda, salamun alal badarul musamma Muhammada. Shikenan insha Allah. To ina ganin sai mu tsaya ma anan ko? In Allah ya so da sai mu tashi akan wazalika tabjilun lisami muayyadun insha Allah. Allah ya taimake mu. Abinda muka yi daidai a karatu mu Allah ya ba mu ladan shi. Abinda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya ji kan mahaifan mu ya musu rahama. Allah ya sa mu cika da imani. Dukkan bukatun da muke da shi na alheri Allah ka sani, Allah ka biya mana. Allah muna tawassuli a gare ka, dukkan abubuwan da muke aikata na kurakurai ko na zunubai Allah ka sani, ka bawa kanka sani, Allah ka nisanta mu gare su. Dukkan abubuwan da muke aikatawa na alhairi ko na dace Allah ka kusanta mu zuwa gare su. Allah muna roƙonka duk wanda ke cikin wani kunci a ko ina Allah ka yaye masa. Duk wanda ke da wata bukata Allah ka sani, Allah ka sanya mishi alhairi a bukatan ka biya masa. Alfarma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa bahjati qulubina sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal hatim lima sabaqa nasr bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ajib du'ana. Alhamdulillah. Amin amin. Hasan Mala Kubu da yawa in zan faɗa abu in Baba Hamisu na nan sai na ki faɗa.